Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Gari ya Waye, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Sunana Muhammad Abubakar Suleiman, kuma kamar kullum ina tare da abokin aiki Shirin na wannan lokaci zai karkata ne ga abubuwan da suka shafi al'adunmu.
Naomi David.
Akwai shirin nan na al'adunmu wanda shine jigo, haka zalika akwai shirin nan na A Wannan Rana, bugu da ƙari akwai shirin nan na Muna Ƙwarya inda za mu kasance tare da Fatima Rabi'u Gwadabe.
Naomi. Mu kasance je mu yi kwaɗayi ba?
Eh, za a ci gaba daga inda aka tsaya.
Za a ci gaba daga inda aka tsaya yi.
Wani ina tunanin wata rana ma kawai zaki zo ki ce mun, "Muhammadu, ni yau rana ce ta
Muhammad, ko ina rashin lafiya, in dai zan zauna nan Fatima ta shigo kicin. To ka sa ranka.
Akwai fa wasu a wasu ƙasashen wasu sukan yajin.
Ba na yi, in ya zo ɓangaren abinci ba na yajin aiki.
Wasu sai su ce sun yi fushi sun daina cin abinci, yajin aikin cin abinci.
Ban taɓa yi ba.
Ba a yi a Najeriya.
Ai na yi fushi ma nan ma na fara cin abincin ma sosai.
In ka kwatanta nan cewa za ka taimakawa hukumomi.
Ka taimakawa.
Fatima, barka da wannan lokaci.
Fatima, kina jin ni da Muhammad ko wayin yajin aikin cin abinci.
Eh mana, ni kin san ban ma taɓa jin irin wai ranar kin cin abinci ta duniya ba. Na san dai akwai ranar
Ni fa ko rashin lafiya nake ba, Fatima, ina cin abinci fa.
To ai da man kin san ma in kana rashin lafiya da abincin ne zaka dan samu ka murmure.
Gaskiya ne. To Fatima, me ake mai za a dafa ni da masu kallon mu banda Muhammad?
Yau abin da za mu yi, to ban dai sai na su za su ɗauke shi ba. Yana da sauƙi, kamar ana ganin shi maybe sabon abu ne. Yau soyayyar doya za mu yi. Amma a cikin ƙullun wake.
Soyayyar doya a cikin ƙullun wake. To wannan ƙosan doya kenan koya ne?
To shikenan mu sa mai suna ƙosan doya.
Ƙosan doya.
Ƙosan doya. Ah, gaskiya za mu dawo ci ƙosan doyan nan.
To masha Allah.
To Muhammad.
To muna dawowa.
To masu kallon mu, bara mu je shirinmu na farko, wato shirin rahoto. Idan kun shirya, ga rahotonmu na wannan rana.
Yaɗa jita-jita wata aba ce take tasowa tsakanin al'umma.
Sai ku biyo mu a cikin wannan rahoto don mu ji daga bakin
A yau jama'a da dama ba sa kula da haƙoƙin da ya rataya a wuyansu na maƙwabtaka, kama daga yadda za a yi mu'amala da shi da kuma hanyoyin da ya kamata a bi domin a guji cutar da shi a cikin zamantakewa na rayuwa. Shin waye makwabci, kuma yaya ya kamata a ce an yi rayuwa da shi domin a samu inganci ko kuma samun zaman lafiya a cikin al'umma? Sai ku biyo mu a rahoton namu na yau.
Bahaushe kullum a cikin maƙwabta yake. Misali, duk Bahaushen da kika sani, duk unguwar da kika sani, akwai sana'ar da suke. A nan Kano muna da irin su Dukawa, muna da Zangon Madubi, muna da irin gurare irin su Madigawa waɗanda suke irin masu safara da sauransu daga gari zuwa gari. To Bahaushe kullum a cikin dangi yake, kullum zaune yake da na kusa da shi. Saboda haka duk lokacin da Bahaushe zai abu, yana tuntuɓan maƙwabtansa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana gaya wa sahabbansa haƙoƙi da shi ka shafi ƴan uwansu maƙota, wanda har suka yi tsammanin cewa wahayi zai sauka akan cewa maƙoci zai iya gadon maƙoci, saboda girman dangantaka ko kuma haƙoƙin da ke tsakanin maƙoci da maƙoci.
A harkar maƙwabtaka ba wai sai a iya gida ba kawai, tana shafar maƙocinka na kasuwa, tana shafar maƙwabtaka a kan titi. Mutumin duk da kuka haɗu a mota ma maƙocinka ne. Shari'a ta ba da damar lalle kai ƙoƙarin yadda kuka hau motar nan ku mutunta juna har ku rabu, domin me Allah zai iya tsaye da kai akan ya maƙwabtace ka iya wannan zaman. Ko tuƙi a mota, mai keke ko mai babur ko na ƙasa ma, in dai waje ya zo ya tsaye da ku kamar danja, ya zama maƙocinka. Kai ƙoƙari kan danja ta ba ku dama lalle ku rabu lafiya, kar i zama an samu saɓani saboda haƙƙin maƙwabtaka ya shiga ciki.
Eh, gaskiya maƙotaka wani abu ne mai faɗin gaske. Ko a mahanga ta addini in kika kalla, maƙotaka wani abu ne da ya kama da 'yan uwantaka, 'yan uwantaka ma mai ƙarfi, mai kama da ta jini. Domin ya tabbata a Hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana nusar da sahabbai muhimmancin mecece maƙotaka. Domin sahabbai suka ce da yana musu bayanin maƙotaka sun ɗauka cewa zai ce maƙoci zai gaji maƙocinsa. Saboda haka al'amari na maƙotaka abu ne da yake da faɗin gaske.
Mun yi maganar Bahaushe ma yaro ba shi da gida takamaimai da yake kwana, gidan maƙota ko ina zai iya zuwa ya kwana, da safe ya tashi ya ci abinci. Akwai kuma maganar karatu. Makarantar allo ce, islamiyya ce, makarantar boko ce. Idan aka tashi yara bayan an musu kaciya sun yi shekara 7, an musu kaciya gaba ɗaya, wani kuma daga cikin dattijai a unguwa zai haɗa su ya sai musu yunifom ya tura su makaranta.
Wanda za ga cewa makoci baya da ikon ya magana kan ɗan uwansa, ɗansa, ɗan makocinsa. Sai ga ɗan makoci yana abin da ba daidai ba, amma an zara masa ido, sai a ce ai ɗan gidan wane ne. Ko shakka babu wannan ya ci karo da shari'ar musulunci. Domin da muna bin tsari na karantarwa addinin musulunci, da wallahi da yawa matsaloli da yawa da sun warware a tsakaninmu, musamman matsaloli na sace-sacen yara da shaye-shaye da abubuwa marasa kyau da dama. To gaskiyar magana, kira da nake ga 'yan uwa shine cewa lallai mu kula, mu dawo mu ɗauki karantarwar addinin musulunci akan harkar makotaka. Harkar makotaka abu ce wadda take za a tambaye ka a lahira cewa idan kai wasa da ita, to akwai haƙƙi mai girma akan wannan. Saboda ya zama wajibi akan mu lallai mu san dawa dawa muke zaune.
Gaskiya ni a rayuwata ban taɓa samun matsala da wani maƙwabci na ba wadda za ta tsaya min har in ce na kasa mantawa da ita a rayuwa. Ban gamu da wannan ba gaskiya.
To don haka ina jan hankalin al'umma akan lalle a kiyaye haƙƙin maƙwabtaka, saboda mahimmancin maƙwabtaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sanda aka saukar masa da wahayi akan maƙwabtaka, ya yi tunanin ko ya yi zaton za a tabbatar masa da gadon maƙoci ma zai iya gadon maƙoci. To kaga ya zama wajibi a matsayinmu na al'umma musulmi ga baki ɗaya mu kiyaye haƙƙin maƙwabtaka.
Hakika makoci na da matuƙar muhimmanci a gurin makocinsa. Da fatan za mu gyara mu'amalar mu na zamantakewa da kuma makotaka. Zainab Baba Aliyu, Arewa 24.
To rahotonmu na wannan lokaci kenan, da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu kamar da yadda aka saba akan je rayuwar al'umma kuma bisa abubuwan da suke damun al'umma na wannan lokaci. Ya kin dai ji abin da ake fama da shi a cikin gari.
Wato Muhammad, gaskiya ina ganin kamar al'adar mutane ya bambanta ga shi, al'adu ne daban-daban. Akwai wani abu da na gani a wato shafin Facebook kenan na gani wato shekaran jiya. Wai wani mutumi ne wai ya saki matarsa. Ka san me yasa ya sake ta?
A'a.
Wai matar ta aiki mijin wai ya je ya yi mata cefane a kasuwa.
To fa.
Kai kuma uwar miji ka taho sai ka gan shi da kaya daga kasuwa, kai yaro ina ka je? Wai ai cefane je. Ya ce ai su al'adansu kamar zagi ne, saboda haka ya saki matar.
Iko sai Allah.
Kuma haka ya sake ta.
Kin san an ce Allah ɗaya gari banban, kuma inda ka je ka yi rawa aka baka kuɗi, wani in ya je za a suburbuɗe shi ta bakin wasu.
Ce to, gaskiya. Wani waje ka je duka za ka sha. Wala abun ya matuƙar bani mamaki, nace muku a nan arewaci ina ruwanmu.
To mata ne suke zuwa cefane a can kenan?
Mata ne suke zuwa cefane a can, su ba su yadda maza wai su je ba.
Wannan wanne gari ne? Ko da ke kin san akwai garuruwan da aka ce maza ne ma suke, mata suke biyan sadakin aure idan kika je kamar ƙasar India.
Sadaki sosai. Eh.
Wa ya ga a Najeriya an dawo irin wannan tsari.
Wa zai biya? Ai ba zan biya ba. To masu kallon mu, rahoton mu kenan na wannan rana, da fatan rahoton ya kayatar da ku. Bara mu je dan hutun takaitaccen lokaci, jim kaɗan muna dawowa.
Gari ya waye. Gari ya waye.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, da fatan an ɗan numfasa. A daidai wannan lokacin kuma za mu je shirinmu na gaba, wato shirin al'adunmu gadonmu. Domin ganin al'adar da muke ɗauke da shi sai ku biyo mu a cikin wannan shirin. Muhammad, al'adunmu gadonmu.
An zo gurin ko an dawo, an dawo gida.
An zo gurin. An dawo gida.
Abubuwa ni ban sani ba ne.
Daban-daban, al'adu daban-daban. Ni fa yanzu wannan abin da na karanta wallahi social media har yanzu dariya yake bada wallahi.
Ni kwana biyu ban ga.
Abun fa ya ban mamaki.
Eh,
Na ce oh duniya gari banban, mutane gashi nan dai al'adu daban-daban.
ƙwarai da gaske.
A'a.
An shi mai zuwa cefane kuma ya je cefane abin ya zama laifi ko?
Eh, wallahi ya zama matsala. Sai ka ci abinci ita kaɗai za ta ci. Naga dafa ta gaba ɗaya yaran sun ci da kowa.
To dama an ce ai kin san kowa da irin kiwon da ya karɓe shi.
Ke wanda ya karɓe shi gaskiya ne.
Maƙocin Naomi ya siya mai wannan karan.
Eh, ta eh ko.
Akwai abin da kike tsoro amma ba zan faɗa masu kallo ba.
A ba zan faɗa, kar ka faɗa.
Masu kallo, idan kun shirya ga shirin al'adunmu gadonmu.
Sunana Alhaji Sabo A. Husaini, ina zaune a Tudun Nufawa a Kano. Na farko dai, idan za ka yi makara, ka zo ka haɗa makara, to za ka samu tukurwa ko a ce mata kwangwala. In ka samu, za ka samu gatari, za ka samu tukurwarka, za ka daddatsa ta daidai gwargwado. Akwai majamin da muke samu muke a'aunawa. A shi ne za ka auna, in ka auna 'ya'ya mashimfiɗi da dogwaye da na tsakiya za ka auna. In ka gama, to saboda haka sai ka zo ka haɗa wuta. Akwai inda za ka haɗa wuta, za ka samu kifiya wacce za ka haɗa wuta. In ka haɗa wuta sai ka sa ka wuta gaggato. Sannan yawwa, wannan ita ce wacce muke huda ainihin tukurwas. In mun huda tukurwa, to a nan muka haɗa gaba ki ɗaya muka huda, to sai kuma mu zo sai mu shirya. Idan muka shirya sai mu kafa ƙusa. In mun kafa gabaki ɗaya, sai kuma mu zo mu harhaɗa ta, sai ta zama makara sosai. In ta zama makara, muka haɗa ta zama makara sosai, sai mu siyo ƙirgi na saniya, sai mu yanyana. Idan muka yanyana, to saboda haka sai mu zo kuma sai mu zo mu ɗaɗɗaure. Waje 12 ne muke ɗaurewa ɗaurin makara. Sai mu ɗaure ta da wannan ƙirgi na saniya. Idan ya bushe, sai dai a sare da gatari. In ya kame, sai dai a sare da gatari.
To ana yin, kaga ana yin kujera ta zama ta mata, sannan ana yin kujera ta manya wanda suke jingina ɗin ake soka ta yi jingina, sannan ana yin gado ma na kwanciya, sannan ana yin karaga ta sarki.
Aƙalla ni dai kam an haife ni a gidan sarkin tukurwa, kuma ɗan gidan ne ni. Iyaye da kakanni mun taso mun tarar ana wannan, ma muka zo muka gada. Saboda haka aƙalla na shekara 50 ina wannan aiki a gidan sarkin tukurwa. Ni ɗan gidan sarkin tukurwa ne. Ita wannan tukurwa, wato a da can muna samunta a kyam nan a filin jirgin sama nan, ƙaton kududdufin nan, da akwai tukurwa fal a wajen. Muna samu a Fanisau. A nan muke yanko ta, mu zo a ɗauko mana ita a mota, mu zo mu yanka, mu makara, mu tsani da ita. To amma saboda zamani yanzu babu, ba tukurwa a kyam, saboda gwamnati duk ta rushe wajen, ta yi gine-gine a wajen. To alhamdulillahi, wannan tambaya ce mai kyau. Wato alhamdulillahi, duk shekara iwar haka, wato muna samun yankewar tukurwa. Saboda dalili, a inda ba mu da wajen da muke zuba ta ne sai a can ƙauye. In an kawo ta a mota, babban mota, a can muke zube ta. To amma idan ta ƙare, kamar yadda ka sani ne cewa wani lokacin ana samun ciniki da yawa, tsani da makara, a zo ana ta saye a abun nan, har tukurwa ma ta ƙare, sai da mana ba za mu iya zuwa. In muka za mu ɗebo ta a can dajin, ruwa wanda aka na damuna ya kwanta, idan mota ta shiga sai ta kama, sai wannan taɓo ya riƙe ta. Saboda haka shi sa yanzu ba ma samun tukurwa isasshiya, shi sa ga wajen ba tukurwa sai dai makara. Amma akwai tukware dogwaye na tsani ƙafa 10, 20 ma muna samu. Yanzu nan bayan damunan nan za mu je, in Allah ya yarda, za mu je a sa a yanko ta, a ciro ta, a kawo ta. Ai akwai abubuwa da suka faru na farin ciki wanda ba zan iya manta da su ba. Misali, a wannan aikin tukurwa da nake yi da mahaifanmu muke gabaki ɗaya, a shi nake samu na biya kuɗin makaranta, na yi diploma na university da wannan kuɗi. Ka gani, saboda haka na sai keken hawa, na sai babur a ƙaƙashe. To kaga ai ba zan manta da wannan sana'a tamu ba ta gargajiya, gashi kuma har yanzu ina yin ta. A wannan shekarun, to ba a rasa ba. Dalili, ka san lamarin rayuwa, ko da 'yan uwa ko da na waje, duk za a iya samun al'amura, matsaloli na mutane na kasuwanci, muke kasuwanci da su, ma iya samun matsaloli. Ba a rasa ba, akwai matsaloli da ake samu.
Amma ba sai dai a haƙuri saboda abubuwa da suke faruwa dole su faru, farin ciki ya faru, baƙin ciki ma ya faru. Yawwa.
Musamman mu a nan unguwar muna da sana'o'i ma da yawa bacin wannan. Yara da yawa 'yan nan unguwar matasa za ga duk sun iya ma wannan aikin, ba a su ba kamar na yanzu ba na baya. Ya zama ma kamar ka'ida ce in kana nan unguwar sai kai aikin makara, in kai sannan kana makaranta ma kana aikin makara, sannan kuma ka abu nan. Duk ma abin da zaka idan kai sai ka iya dai, sannan sai ka fita. Wasu suna singa, wasu suna duk, wasu ma sun ban ma, wani ma ya tafi aikin soja, duk ga su nan dai duk sun kuma aikin makara, wani ma ɗan sanda ne, duk ga su nan su kuma duk sun iya aikin makaras.
Mun yi wannan plan ɗin, mun yi wannan tunanin cewa kamata yi mu samu waje mu shuka ta, amma ita kamar yadda ka sani cewa tukurwa ita ba kamar kowane itace bace ba. Ita tukurwa wato a cikin ruwa take tsindim, gindinta ina ruwa, ruwa ne ike kwarara kullum, ko taɓo shi za ganta kamar manja jikinta, in ka jo kamar za kamar manja jikinta. To saboda haka shi yasa a nan ba za ta yi ba, ita ba za ta yi a tsandauri ba sai a cikin ruwa. Mun yi falan za mun shuka ta a can Fanisau, to saboda babu ruwa sai ta mutu.
Makara ta fi tafiya saboda tsani yanzu zamani ya zo ana ginin bulan siminti ya ɗan kashe cinikin tsani. Da ko da yake ginin ƙasa ne, kowane gida idan aka siya sai an ka gina gidan ƙasar ka, to kana da tsaninka na hawa ka ɗan yi aiki da shi. Amma yanzu ba a kuwa ya zama sai dai a yi kafur a yi wani abu, sai dai sai a daɗe ma ba zuwa sai tsanin ba, sai dai wanda muke haya da shi.
Wato wannan sana'a tamu ta aikin makara da tsani ba kowace irin aiki ba ne. Za ga matasanmu ai suna kamar suna tsoron makaras, ba za su yi aikinta ba, kuma ba sana'a ce ba ta yau da kullum ba. In an sai makara misali babba da karama sai shekara 40 50 kafin a sake abun nan. Banda ma Allah ya sa muna da yawa ana siya a gurare dogayen ana siye, to ai ba za mu abun nan ba. Dole sai dai mu yan gida na nan mu ne, amma da mu samu wasu masu zo ai da muna maraba.
To shirin al'adunmu gadonmu kenan, inda muka ga yadda ake haɗa makara. Muhammad, gaskiya da na ga wannan abin jikina sai sanyi.
Motar ƙarshe kenan.
Motar ƙarshe gaskiya.
Ita wannan sana'a ina ganin kamar yin ta ake jifa jifa ana ajiyewa, saboda na ga tana daɗewa ita makara ba ta wannan ba.
Tana daɗewa gaskiya eh, Ba ta yawan lallacewa haka ne kasafai gaskiya.
Wato akwai wani abu mamaki lokacin da muka yi bautar ƙasa a jihar Benue, a garin Buku kenan. A can lokacin kafin su dawo wani gari da ake cewa Wanu ne, inda yanzu ake ajiye 'yan bautar ƙasa su a masu wannan training ɗin. A can garin Boko za ka ga kamar yadda kake ganin shago irin na saida magunguna ko na abinci, haka za ka ga ga shago ga shago, kowa wannan akwatin gawar su kuma suke.
Haka za ka ga inda ake saida
Sai muka yi ta mamaki da 'yan arewa da suka zo da 'yan kudu, kowa yake mamaki su a garin nan kuma wannan sana'ar take karɓa kusan kowa kowane shago.
Wato mama, ba zan manta ba, akwai lokacin da na je nima can kasan kudu din, na ga yadda ake siyar da makara din, sai irin sai wata mata take wuce take cewa, "Ah bros, why don't know how market?" Sai ce, "Una no gree die ai." Wai sun ki mutuwa idan Eh, ta ce to kai ka mutu mana kawai.
An ki mutuwa, to shi ya mutu mana shi.
Sai doji ya na kalle shi nace kuma fa gaskiya ne kuma to.
To, kin san sana'a ce dai, amma ni na san masu irin wannan sana'ar ba mamaki sukan sami wata sana'a ta daban.
Mamaki. Sosai.
Kuma za ki ga kamar idan a karkara ne, mafi akasari wannan sana'a ce ta biyu, mafi akasari manoma ne, kamar irin gyartai ne masu gyaran kore da masu yin rariya, kamar yadda muka kawo a wasu shirye-shiryen mu.
Gaskiya.
Za ki ga suna da sana'a, manoma ne mafi akasari.
Gaskiya.
To kuma sai su mai da wannan sana'ar kamar ta bayan fage, musamman lokacin rani haka ake.
Suna yi kawai. Haka ne, to Allah da ya kyauta.
Amin su mama.
To masu kallon mu, shirin al'adunmu gadon mu kenan, da fatan shirin ya ƙayatar da ku. Bara mu je hutun takaitaccen lokaci, jim kaɗan muna dawowa.
Gari ya waye. Gari ya waye.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, da fatan an ɗan numfasa. A daidai wannan lokacin kuma za mu je shirinmu na gaba, wato shirin harshe harshe tubalin gina al'umma, inda a daidai wannan lokacin muna tare da Dr. Abdullahi Asiru, wanda yake mana fashin baki a cikin littafin Magana Jari Ce, wanda Dr. Abubakar Imam ya wallafa. To idan masu kallo na biye da mu, a wancan makon mun kawo muku labarin mai taken "A kicin biri amma a ce dila". To a yau za mu dora daga inda muka tsaya. Dakta, barkanka da shigowa.
Barka ka dai.
Dakta, salamu alaikum.
Alaikum salam. Mama, na gajiya.
Barkanka da shigowa.
Lafiya lau.
Dakta, kamar yadda Naomi ta faɗa, an ƙi cin biri Ci dila.
an ci dila.
Dan iya mun ji abin da ya aika a wancan labari. Ina za mu tashi?
To yanzu kuma dama ta dawo wajen Hazik.
Na'am.
Hazik, wannan labarin sarkin noman nan ina ta jansa, shine waziri ke ce ya kamata kai sauri gama labarin nan domin kuma a samu a shiga wani. To sai ce daman yau yake so ya kammala labarinsa, shine isa labarin gamuwar Jimrau da Ƙoso da Nomo.
Na'am.
Daman kasan alkawari suka yi, sun bar gidan babansu 1 ga watan babbar sallah. To 1 ga watan babbar sallan ta yi, shine sai wanda ya fara dawowa mahaɗar da suka yi alkawari shine wannan Jimrau. Jimrau ɗin nan shi ya kashe aljana ai dodanniya, isa ɗebo kayayyakinta. Saboda haka izo da dukiya, i zauna gindin inuwa, ya samu tabarma wundi i zauna. Ina nan yana nan, sai kuma gashi kuma Ƙosau wanda aka bashi sa'a, aka bashi zoban nan, shi kuma ya hawo doki izo wajen shi ma. Sai suka ce to bara mu ƙara saurara mu ko da shi ɗan auta zai zo. In bai zo ba lokaci sai mu shiga wajen baba mu kamar nika alƙawari. Suna zaune sai gashi shi sarkin barayi Nomo ya zo daga shi sai ɗan mayafi a jikinsa, ba komai, ina tafiya sai ina waƙi waƙi. Ya zo ya same su da yan uwansa suka gaisa. Sai shi Jimuro ke cewa ma lafiya, fashi aka yi maka ne a hanya? Sai ya ce ba abin da aka yi mini. Sai ya buɗe akwatin da yake tare da shi da dukiya, ya ɗauko wata ƙatuwar riga yar madaka mai aiki har ƙasa, sai ya bashi, ya ce ka samu daga cikin gari. Sai ka ce ni ba zan sa ba, ni ma abin da na samu ya ishe ni, mai da riga ka cikin akwatu. Suka zo suna dawowa gida, daman babansu ya sa an yi girke-girke don ya san ko ba su da gaba ɗaya bana zaton cewa wani zai dawo. Sai ga gaba ki ɗaya sun dawo. Aka zo aka yi masa munna, suka shiga cikin gida suka gagga da iyayensu mata. Saboda haka aka zo ya ce to sai ku ba mu labari abubuwan da kuka yi. Shi wancan sai fara ba da labari ke cewa ga inda suka yi, yaro ije ya samu a gida yi wa bauta, ya ba shi mage, ya kashe wata aljana an dodan ya samu wannan dukiyar. Shi kuma ne ce shi kuma abin da ya faru, wani sarki noma ya je samu yi wa hidima, da ya kashe kai shi aka ba shi sa'a, shi ma aljana ta ba shi zobe. Sai ya to kai dan auta, kai kuma me ya faru? In ta fi daga daga na kai kasha kashi, me ya faru? Ke cewa ni ai gaskiya ilimi na koyo da dabarun zaman duniya. Sai ke ce alhamdulillah, wani irin nau'i na ilimi? Lugga ce ko kuma tafsiri ka koyo? Sai ce kada ka wahal da kanka, ni ba na ɓangaren na koyo ba, ni ilimin zaman duniya ne na koyo, dabara na koyo, kuma sata na koyo, kuma har na ci sarauta ta sarkin barayi. Sai ke cewa ya zubi lahi. Sai ke ce a'a baba, kar ka zo ka yi mini baki, inda ka sa kowa albarka ni ma ka samu albarka, da zan tafi baka ce min ban da sata ba, saboda haka ni da je na ɗebo abu laifin ka ne. Sai to shikenan. Sai shi wanda ya zo da wannan zobe sai ke tambaye su, ke cewa to me kuke son kawo muku? Sai suke shi uban ke cewa shi a kawo soyayyen nama. Ka san lamarin ka da sai a kawo soyayyen nama. Aka tambaye shi kuma wannan Jimuro ce a kawo masa kujera ta zinariya. Sai aka ce to kai kuma me kake so a kawo? Shi a bashi laya zana. Sai uban ke cewa kai, yace abin da nake so kenan. In murɗa zobe, aljani i fito, aka kawo soyayyen nama da abinci iri-iri, aka kawo kujerar zinare, aka kawo layar zana, ana bai sai karɓi kayansa. To da aka karɓe suka ci suka ƙoshi, sai shi Ƙosau sai ke cewa ina son a aura masa 'yar sarki na garin.
Me isa? Saboda yana ganin yana takama da wannan zoben nasa.
Zoben nasa, eh.
Shi ma Jimrau ganin ya zo da kuɗi, yace shi ma yana santa.
To fa.
To shi sarkin barayi Nomo sai ganin kar a ce ba a yi da shi ba, yace shi ma yana so.
Sai ce yana so.
Saboda haka suka matsa wa ubansu dai, ije i gaya wa sarki ƴaƴansa fa suna son su auri ƴarsa. Sarki ga abin kamar reni. Waziri ce ba komai, in ka ji bara, in ka ji makawa ce a wasan jifa ta yawa dutse taka.
Gaskiya.
Me zai taka maka? Yace kowanne ga yanayin irin abin da ya samu.
Abubuwan da yake da shi.
Sai waziri ce to a kowanne a gwada shi a ga irin basirarsa, ita ce sadaki.
Basirarsa.
Kaga wanda ya kasa ta ruwan sanyi sai a cire shi.
Sai a cire shi.
Saboda haka sai aka ce shi wancan Jimrau da izo da kuɗi ya kawo sadaki jaka 10 ta wancan lokacin. Kan a tayi daga fadanci sai ga jaka 10 ya kawo. Sai waziri ce a lalle za a yi da wannan.
Ah, gaskiya.
Da mun sani ma jaka 20 muka ce masa. Ce kai dai ba komai, saboda haka bara mu sa wancan abubuwa masu wahala, in ya so an kure su. Sai aka ce to shi wanda yake takama da zai yi abu, a gaya masa gobe i gina gida a gaban fadar sarki, katon gida da soraye da kayan alatu. In murza zoben sa ya gaya aljani, aljani ce don ma wannan. Cikin dare aka zo aka gina gidan nan, gayi kamar ɗauko shi aka yi aka saka kamar photo start, kuma gida ne.
To fa.
Sarki ce a'a, to ai waɗannan da su za a yi, wancan da yake takama da sata, bari mu gaya masa abubuwa masu wahala, in ya so mu cire shi. Aka ce to kai da kake takama da sata za a baka jarrabawa, idan ka ci shikenan, gobe muna fadanci ka zo ka sace zoben sarki.
To fa.
Ba kai laye zana ba. Izo da yan dabarun sa isa ki zomaye, fada suka bi zomaye, ya ɗauke zobe ya dawo, yace gashi ya ci wannan. Sarki ce to shikenan, yau da daddare ka zo ka sace bargona da nake kwance.
To fa.
Nan ma izo iyan dabarun sa isa ci bargon sarki ikai. Aka yi to jarraba ka ta ƙarshe. To sai ladan sai yake cewa sarki wannan fa ƙyale shi aka yi, ai shaki ne. Sai ya ce to shikenan je ka. Da ita fi sai sarki to ka sato mun ladan gobe.
To fa.
Izo iyan dabarun sa isa mu irin su kaguwa, isa mu kendir diga kaguwan nan. Cikin dare sai kiran sallah. Sai ladan sai fito yake ce a'a, ya kiran sallah, ina leƙa masallaci sai ga abubuwa suna yawo cikin duhu ne suna yawo. Shi kuma sai ce ai ni aiko da aka yi in zo in ɗauke ka saboda irin bautar da kake yi. Isa ce shi nan ma idan dabaru i kawo shi. Sai aka ce da kai duk abin da muka sa wannan ba zai kasa ba, saboda aka yi an fasa ba gaskiya, ai ba zai yi yar mu ta aure barawo ba. Aka ce an bawa wancan wanda i gina gida, kaga an nuna kamar zalunci gaskiya, tunda an ce si sun yi. To aka zo ana shagalin biki, shi ma wancan da ya bada kuɗi haka an zalunce shi, tunda an ce ya kawo ya kawo. Saboda haka sai izo isa ci amarya, shi sarkin barayi ije betal mali isa ce duk duke take ciki.
Wato dakta, ina ganin labarin nan yana da tsawo sosai. Ina ganin ya kamata mu dan dasa aya a nan. Ina ganin idan Allah ya kai mu mako mai zuwa za mu sake bibiyar wannan labari, ba mamaki kai mana ƙarin fashin baki a cikin shi labarin, saboda lokaci ba zai ba mu dama.
To shi ke, Allah ya sa mu gani.
Mun gode ƙwarai da gaske.
To masha Allah.
Godiya muke.
To na omi.
Masu kallo, haɗuwar Nomau, Jimrau da Ƙosau kenan, 'ya'yan sarkin noma, a cikin wannan labari na Magana Jari Ce, wanda Dr. Abdullahi Asiru yake mana fashin baki, littafin da Dr. Abubakar Imam marigayi kenan ya wallafa. Da fatan ana jin daɗin kasancewa tare da mu. A biyo mu mako mai zuwa domin ganin yadda fashin bakin wannan labari zai kai har ƙarshe. A yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai dora.
Gari ya waye. Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu je ga shirin nan na A Wannan Rana, shirin da ke kawo mana muhimman ranaku masu muhimmanci musamman ta ɓangaren tarihi. Yau ba mu san wace rana ba ce tukuna, sai mun shiga cikin wannan zango.
Mu shiga?
Eh to aikin san dai a yau a wannan rana zamu ga wani sabon girki na musamman.
Eh, gashi nan kamar ka bashi suna ko?
An jima kaɗan.
Bara za mu san ko zai shiga daga cikin wannan isa wannan din, wato Guinness Book of Record in za a zuwa Ai a rana kaza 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 ai Muhammad ya ce ya ba wani saurin abinci.
Shi ma zai shiga kundin tarihi. A Fatima dai ta kirkiro wani abu daban.
Ita ta kirkiro, amma kai ka ba da suna. To masu kallon mu, idan kun shirya ga shirin A Wannan Rana.
Shin menene yasa ake kafa ƙungiyoyi masu zaman kansu da suke aiki a matakai daban-daban daga matakin ƙananan hukumomi ko jihohi da ma aiki tare da gwamnatin tarayya?
Kuma yaya yanayin aikinsu yake? Ƙungiya mai zaman kanta ko NGO a turanci, ƙungiyoyi ne da aka kafa su wanda gwamnati ba ta da tasiri a kansu, kuma ba a yi su don samun riba ba. Kalmar ƙungiya da ba ta gwamnati ba ko NGO ta samo asali a cikin kundi na yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya, sashe na 71 a shekarar 1945. Akan kira su da sunaye daban-daban, kama daga ƙungiyar agaji wanda ake kira charitable organization a turanci, ko kuma ƙungiyar da ba ta riba ba ko non-profit organization a turanci, sai civil society organizations ko ƙungiyoyi masu rajin samar da ci gaba a cikin al'umma. Waɗannan ƙungiyoyi kan zama ta wata ma'aikata ko mashahurin mai kuɗi ko mai burin ba da tasa gudunmawar ga al'umma. Yawanci waɗannan ƙungiyoyi dai an san su ne da ayyukan da suka shafi al'umma ta ɓangarori da dama, kamar ɓangaren lafiya. Misali, inganta lafiyar mata da ƙananan yara, duba na tsanaki akan cututtuka kamar sida, cutar daji, tarin fuka, cutar suga da sauransu. Sai ɓangaren sana'o'i, inda suke koyar da inganta kasuwanci da tattalin arziki, sai zamantakewa da harkokin siyasa. Daɗin daɗawa, suna wayar da kan al'umma akan sanin haƙƙin kai da ƙwato 'yanci, musamman ga waɗanda aka tauye wa haƙƙi. A ɓangaren ba da tallafi ko agaji kuwa, suna taimakawa matsakaita ƙarfi, masu buƙata ta musamman da 'yan gudun hijira ko waɗanda rikici ta rutsa da su. Duk da irin taimakon da suke wa ƙasashe daban-daban, wasu jama'ar na yi musu wani kallo da cewa ana kafa su ne kawai don amfanin kan masu ƙungiyoyin. Manyan ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba sun haɗa da WHO, AIESEC, UNDP, UNICEF, ILO, Red Cross, Oxfam, Melinda Gates Foundation, Save the Children da sauransu. Sai kuma nan gida irin su Mafita, Rising Home Foundation, CITAD, ICIDA, WOGEN, MNCH, Billion Doors, NIMSA, WOFAN, Ocean da sauransu. Ranar tunawa da ƙungiyoyi masu zaman kansu ta samo asali ne 17 ga watan Afrilu a taron da mambobin majalisun ƙasashe na tekun Baltika suka yi a shekarar 2010. Ƙasashen sun hada da Belarus, Denmark, Estonia, Finland, Germany, Iceland, Latvia, Lithuania, Poland, Russia, Norway da Sweden. Duba ga irin rawar da wa'annan ƙungiyoyi ke takawa da kuma yadda wasu jama'a ke musu fassara, ya sa Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanya rana a cikin watan Fabrairu ta shekarar 2014 don wayar da kan jama'a akan ayyukansu da kuma hanyoyin inganta wa'annan ƙungiyoyi a ƙasashe da dama. Amma a yanzu ana danganta samuwar wannan muhimmiyar rana ne ga wani attajiri ɗan ƙasar Latvia mai suna Marcis Leos Kadmanis, mazaunin ƙasar UK. A nan Afirka kuwa, musamman ma Najeriya, an samu shigowar wa'annan ƙungiyoyi a jihohi irin su Maiduguri, Zamfara da Yobe saboda kai agaji ga wa'anda tarzoma ta rutsa da su ko 'yan gudun hijira. A wannan rana ana haɗa taro da makarantu da jami'o'i don wayar da kai da ayyukan da NGOs ke yi domin ɗalibai su koyi game da al'amuransu. Kazalika ana yaɗa saƙonnin wannan rana ta kafar intanet, TV, rediyo ko gidan jaridu. Ana kuma shirya taro na ƙungiyoyi don bayar da nasarori da musayar ra'ayi akan mabambantan ayyukan da suka gudanar, sai kuma lambobin yabo don ƙarfafawa juna gwiwa. Ko ya za ka gudanar da taka bikin a wannan ranar? Sai ka tura mana saƙonninka game da wannan rana a shafukanmu na sada zumunta. Sai ku tara da mu a mako mai zuwa in Allah ya kai mu.
Masu kallo, shirin A Wannan Rana kenan ya zo akwatunan talabijin ɗinku, da fatan an ji daɗin wannan zango ko kuma wannan shiri na A Wannan Rana. Wannan karan ranar Wato masu ƙungiyoyi masu zaman kansu ta duniya.
NGO Day. Gaskiya.
Babu shakka, Naomi, irin wannan ƙungiyoyi sun daɗe suna ba da gudunmawa musamman wajen ci gaban al'umma.
gudunmawa
Da akan ga ƙungiyoyi irin waɗannan ne musamman daga ƙasashen ƙetare, za ka ga kamar daga can sukan shigo nan Su kafa ƙungiyoyi domin taimakon al'umma. Mutane musamman kamar a nan a Afirka, nan ma Najeriya akan ci gajiyar irin wannan, amma ma mun fara samun na cikin gida.
Sosai ma, kuma ka duba shi wani irin wannan ƙungiyoyin a da kamar gwamnati ne take yawan funding ɗinsu, take ba su kuɗi, amma sai ka ga mutane biyu uku haka sun haɗa sun tashi ƙungiya suna taimakawa a al'umma ƙwarai da gaske. Kuma ka san gaskiya dole ma mu jajjarta mutanen nan saboda suna matuƙar ƙoƙari ƙwarai da gaske, saboda zaka ga mutum biyu zuwa uku ne kawai za su zauna su ce to ai wannan al'umma suna buƙatar ruwan tsaftataccen ruwa, ko kuma ana rashin lafiya, bara mu kawo musu wani ɗauki dai da dai shauran saka. Gaskiya suna matuƙar taimakawa.
Wato abin da dama yake faruwa kamar daga yadda muka gani a can ƙasashen waje kafin abin ya dawo nan, kuma yanzu ana wannan yunkuri kamar yadda na faɗa da farko. Mutanen da suka yi shuhura kama daga 'yan kasuwa waɗanda suke da jari tsayayye, haka zalika mutanen da suka yi shuhura kamar a fina-finai, 'yan ƙwallo da suka tara kuɗi, ko ba ma kuɗin sai ya taru ba, sukan buɗe wani gidauniya yadda za a ringa samun ko taimako, ko su kansu kuɗin na karan kansu ne, ko kuma wasu su zo a ringa haɗin gwiwa ana taimakawa.
Don ko ba zan manta ba, akwai ƙungiya da Muhammad ya ziyarta a wannan shirin nashi na ko kun san, wato ƙungiyar na food bank kenan, inda suke tattara abinci kamar suka je restaurant Rumbun abinci.
rumbun abinci ba.
To kaga su ma gaskiya suna dan gaske.
Kwarai da gaske, ƙwarai da
Ba wai sai lalle sai ka ba da kuɗi ko kuma wani abu, a'a, taimakon zai iya wani kiwon lafiya ne, na ruwan sha ne, na abinci ne da dai shauransu.
Haka yake na
To gaskiya dai Allah dai ya taimaka mu ma dai muna ƙoƙarin za mu buɗe namu, za mu buɗe namu.
Nan muna dab da buɗe wannan.
Mu a mai za mu yi ne bara sai mun duba za mu ga abin da al'umma suke buƙata. To masu kallon mu, shirin a wannan rana kenan, da fatan shirin ya kayatar da ku. Bara mu je dan hutun takaitaccen lokaci, don muka dawo za mu kasance tare da Fatima Rabi Gwadabe a cikin shirin Muna Ƙwarya. A dakace mu.
Gari ya waye. Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har yanzu dai ana tare da sashen Gari ya Waye. Lokaci kuma yayi da zamu leƙa madafa domin kasancewa tare da Fatima Rabi Gwadabe. A yau kosan doya za a yi mana. Doya ce a cikin kullun wake, don haka kosan doya ne. Ni dai zan ga yadda wannan kosan doya zai kasance.
Zan so in ga wannan kosan doya. Fatima, gashi mun dagare ki.
To sanin ku da dawowa.
Yawwa.
To masha Allah.
Na'am.
To masu kallon mu, suna na Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin Muna Ƙwarya a halin yanzu. Kuma kamar yadda muka faɗa, ko in ce Muhammad ma riga ya sa mishi suna ƙosan doya. Abubuwan da za mu buƙata idan za mu yi wannan girki, muna buƙatar ita dafaffiyar doya, wato ɗanyar doya ce za a wanke, za a yanka ta, a wanke ta, sai a dafa ta. Sannan kuma muna buƙatar ɗanyen kwai, har ila yau kuma muna buƙatar ƙullun wake. Shi waken kamar yadda ake markaɗen alala ko ƙosai, za a haɗa shi da attaruhu da albasa, za a markaɗa, so da shi za mu yi amfani. Da haka masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. To masu kallon mu, kamar yadda tunda mun riga mun ce kosan doya ne, to kun tabbatar cewa soya za mu yi. Da haka yanzu kafin mu fara haɗa komi, za mu kunna wuta kuma za mu ɗora mai, yanda lokacin da za mu gama haɗa komai to shi kuma man mu yayi zafi. To daga nan kuma za mu ɗauko mazubi, ko in ce ko ma dai abu ne dai mai tsafta, za mu zo mu zuba shi wannan ƙullun wake ɗin namu. Idan muka saka shi, za mu ɗauko ɗanyen ƙwai guda ɗaya, za mu fasa a ciki. Daga nan za mu ɗauko sinadari mai ƙara ma girki ɗanɗano, za mu saka a ciki, amma ba wani mai yawa za mu sa ba tunda shi ƙullun namu yana da gishiri a cikinsa. Daga nan za mu haɗa su, za mu juya. To daga nan ga mai buƙata za a iya saka kayan kamshi, don haka ni yanzu dai kusan kamar kullum da nake faɗa, zan saka masoro wato black pepper ɗan kaɗan a ciki.
Idan ana da white pepper ma, wato farin masoro, shi ma za a iya saka shi a ciki. Daidai in aka saka baƙin da yawa za ku ga cewa zai ɗan iya canja mishi kala, zai sa ya ɗan yi duhu kaɗan. Kuma kusan kamar yadda kuke gani, wannan ba wani abinci ba ne ko in ce abu mai wahala, nan da nan aka haɗa komi da komi aka yi. Ban dai sani ba dai in su Muhammad dai suka ɗanɗana sai su gaya mana yadda yake. Kisan Naomi, ɗazu na so na ji maganan ku da kike maganan miji ya saki matar shi saboda cefane.
Eh, Saboda cefane, saboda ya aike ta.
Ni hakan sai wani tunani ya zo min, zan samu wata rana mu yi sakwara.
To.
Idan muka dafa doya, Muhammad za mu kira ya zo ya daka mana.
An gama. Ai muke san mu a nan wajen mu ba wani matsala ba ne ba zai iya.
Shine ai kuma akalla kin ga zai zama cewa idan maza ma su gani cewa za su iya taimakawa matan.
To ai kuma a nan maza ba su suke daka sakwara ba.
To kin ji wai abin da ya ce wai su a nan ba maza ne suke
A nan ba maza suke daka sakwara ba. Sai a sake samun wani kanin labarin kuma ya sake tashi.
A'a, mu dai za mu gwada, sai mu yi miyar shi, mu dafa sakwara, sai mu dafa doyan, sai mu bar mishi sai ya dafa ya daka mana. Ko baka iya dakan ba?
Amma zan so in ga ranar kuwa.
Tunda nake baki taba kira na zo na taya ki ya dafa abinci ba, sai da za a daka sakwara.
Sai na kwasa.
Masu kallo suna alƙalanci, wato a ɓangaren daka sakwara maza za a kira su.
Gaskiya ne.
Ko?
To masu kallon mu, bayan mun gama juya komai mun haɗa, to shine za mu sassaka ita dafaffiyar doyar mu. Kuma kamar yadda kuke gani, ba yankan za a mata dai ba wasu manya can ba, sai dai kamar inda yawa za a yi to za a iya yin wanda yake manya, amma dai a tabbatar cewa doyar ta dahu, ba kuma irin dahuwan nan da za a ce in ka ɗauko ta yi rigib in ka saka zai zama cewa ta kakkarye ba. To kamar yadda kuke gani haka za a saka doyan a ciki, a tabbatar cewa shi wannan ƙullun wake ɗin ya riga ya shiga ko'ina, an rufe da shi. So da mai yayi zafi sai mu fara soyawa. To za mu ɗan ban man mu ya ɗan ƙara zafi yanda idan mun fara suya zai zama ya mana yanda ya kamata. Kuma ba wai so ake a saka wutan da yawa ba, kuma ba a so a bar man ya zafi da yawa, saboda idan ya zafi da yawa ana saka zai zama cewa ya ƙone, shi wannan ƙullun da aka saka zai zama cewa bai dahu yanda ake buƙata ba. To masu kallon mu, yanzu tun da gashi man mu yayi zafi za mu fara soya shi wannan ƙosan doya ɗin yanda Muhammad ya sa mishi suna. Naomi, kin ga shi wannan ina tunanin in kika je gwada sai ki mana na dankalin turawa mu gani.
Yauwa, ina ta tunani ma in ce ko za a iya dankalin, yauwa.
Da dankalin Hausa.
Kuma ke san ina ta tunanin ce to kamar ma za a iya na dankalin turawa ko na dankalin Hausa kenan.
Kin ga daɗin faɗaɗa tunani kenan.
Gaskiya.
Yanzu wani tunanin ya faɗo.
Wallahi.
Kuma na san cewa kafin ke ki gwada ma wata sai ta gwada a gida yanzu.
Tabbas.
Sai ta gwada ma.
Gwada tabbas.
To yanzu na kira ku ku zo ku ɗanɗana ko mu ɗan bashi ya huce?
Ɗan huce kaɗan, kin san
Zai yanzu yayi zafi wannan abun ba zai daɗin ci ba.
A eh gaskiya ki ɗan sa wani kullun kuma in ya so.
Ba damuwa.
Kina gama sa wannan sai ki kira mu.
Kin ga kafin nan ya ɗan huce yanda zai fi muku daɗi da sauƙin ci.
Gaskiya.
To, Naomi, Muhammad, sai ku yunƙuri na san yanzu ya ɗan
To. Ya ɗan huce A yo, kai ka bar naka.
Wai ki dan bar shayin kenan ba.
Ai Fatima na ɗauka ma ni na ma koko muka sha yau ko Muhammad.
Kuma fa kin ga zai bada zai bada ma'ana, amma da shayin ma bai ɓaci ba ai.
Koko ɗin da zai fi bada wannan.
Shine ai tunda kin ga doya ce.
Kin ga wani irin kyau da ya yi.
Eh, a waje a waje kaman kosan nan da aka
Eh, gashi na hadda wani ɗan shaf kamar ta
Fatima za mu yi shi da tishu.
Kuma ƙanshin ƙosai nake ji. Kin ga ai shi sa na ce miki wannan ƙosan doya ne.
Kosan doya.
Kosan doya ne.
Tabbas.
Gaskiya mama ka bashi suna, za a ce in 2000 kenan, mai kama da wannan aka zo a wannan rana, kaga sai a sa kenan Muhammad ya kirkiro kosan doya.
A rana mai kama da ta yau. An ƙirƙiro ƙosan doya. Bismillah. Yau na tuna tsokanan nan da nake wasu. Kin san an ce zai ce Kin san idan ya shiga ne.
Abin sai Ai ina zuwa.
Amma ya kike ji?
Kai ka ci gaba da magana.
Ina ganin kamar da Faransanci za mu ci gaba da magana yanzu.
To dai ku ci gaba da testing, ni kin ga wannan na bar shi kan wuta.
Ba shi kawai wannan ba. Wato Muhammad, ka san ɗazu muna magana na ce za a iya yin wannan abin da na dankalin Turawa ko na dankalin Hausa kenan. Ka san gaskiya zai mutuƙa bada ma'ana.
Amma baki ji ɗanɗanon ba ma kamar yana so ya saje kamar na dankali. Saboda ƙosai ya haɗu da doya. Kuma kin ga abu mai gina jiki shi wake kenan. Sannan kuma ga mai ƙara kuzari.
A haɗa balance diet kenan.
An haɗa yau abin da ake cewa balance diet.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, kosan doya kenan, da fatan dai za ku dinga kwatanta irin abubuwan da muke kawo muku a wannan shirin na Muna Ƙwarya, wanda Fatima take kawo mana girke-girke daban-daban. Ba dai kawai a zauna a dinga kallo ba, dan Allah a taimaka a dinga canza abincin da ake girka a gida. Muhammad.
Ito shi ita doya da kosai duka ina ganin da kullun wake duka abubuwa ne da ake samun su cikin sauƙi a sarrafa. An saba yin kosai a gida dama, kuma ga doya dama akan amfani da ita kowane lokaci.
Gaskiya.
Dan abu ne kawai wani sabo aka kirkiro, kuma kamar yadda suke faɗa ɗazu kafin mu ƙara sunan, za a iya kwatanta wannan kamar da dankali ko na Hausa ko dankalin Turawa. Mu fa dankalin nan ya zama namu na Hausa shi kanshi.
Sosai ma, shi ma na Turawa ko.
Kwarai da gaske. A Fatima, muna godiya ƙwarai da gaske, amma yau zan so a ce ni ma na ga kin yi ɗanɗane. Muna ƙwarya, Fatima.
Eh ma muna ƙwarya. A dama ka san kusan ni nake yawan kiranta, kai ba baka damu ba.
To yau kuma sai ni na kira ta.
Eh, sai yau gashi ka kira ta.
Yau Fatima.
Fatima, bismillah. Kuma ka san Fatima, kuma ka san wato akwai wani irin ko sun buka ke cewa da masu kosai suke yi.
Na gode.
Kaga su ma suka fara yin wannan, ka san kasuwa fa ta ci gaba, eh mana Sosai ma
Wannan tafka kosan da suke. Yanzu kin san fa saboda yanayi na kasuwa an koma na yan ƙananan.
Ƙananan ya ake yi.
Kwarai da gaske.
Gaskiya.
Kuma ka san haka daman masu kallon da suka gani dafaffiyar doya ce. Kar a je a saka ɗanya.
Ai, kar a sa ɗanya gaskiya, wannan masu ƙosai da wahala.
Saboda kin kafin wannan ɗanyar ta ce za ta dahu har
Haka ne.
Kuma dankali ina ganin kamar zai fi saurin yi ma ko?
kuma shi gaba ɗaya wannan ya Shi wannan kaga ya ƙone.
To gaskiya ne. To masu kallon, Fatima suke musu a sallama.
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
To masu kallon mu, da wannan shirin na Muna Ƙwarya za mu dasa aya a wannan lokaci, a daidai wannan lokacin, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Kamar da na faɗa, dan Allah mata, ba ma mata kaɗai, maza ma suna iya shiga cikin kicin ko, tunda a nan wannan ɗin al'adar mu ta hana A'a, masu kallo ku jira ku dai Fatima ta ce zai zo ya daka ko?
Ƙwarai da gaske. Amma maza ba sa daka sakwara kamar yadda suka ce maza su daka.
In Allah da zaka daka wannan sakwaran sai na ci kuma ne.
Haba.
A to dole ne.
Za mu yi daka tare kenan.
To masu kallon mu, da wannan shirin kuma za mu naɗa tabarmar shirin wanda rana, da fatan ku ji daɗin kasancewa tare da mu. Sunana Naomi David, tare da abokin aiki na.
Muhammad Abubakar Suleiman ke cewa gobe ma rana ce za mu sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Gari ya Waye, amma a halin yanzu a huta lafiya.
Muna ƙwarya.